A fahimtar ka demokuraɗiyya ita ce kawai adalci, ita ce kawai abu. To wannan fa ita ce aƙidar da yawan 'yan Najeriya. Aƙidar da yawan 'yan Najeriya shine demokuraɗiyya ita ce adalci, saboda ita ce za ta ba wa wancan daga 2000, daga 99 zuwa 2007 ya zo ya sata, abokanansa su sata, dangin matarsa su sata, wanda ɗan iska kowane shege da kare da bur ya zo ya sata zuwa daga 99 zuwa 2003 ko kuma zuwa 2007. Daga 2007 ma ba wani shi ba ya zo ya sata zuwa 2011. Daga 2011 shi ma ba wani shi ma ya zo ya sata ya wuce. Daga 2011 shi ma a ba wani zo ya sata. Wai shi a hankalinsa ɗan Najeriya har yanzu yana tunanin wai wannan shine adalci. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Yawa musulmi, tsaro a Najeriya ya kai matakin da tintini ya kai matakin da hankalin duk wani mai hankali zai ƙi kwanciya, sannan tunanin duk wani mai tunani zai je makura wajen neman mafita. Amma yan uwa musulmi, lallai halin da muke ciki a Najeriya ya kamata mu fahimci wani babban darasi a ciki. Babu darasi a fahimta ta ni da nake gani ya kamata ɗan Najeriya ya fahimta da shi a cikin wannan matsalar da yake ciki ta tsaro da makamantan tsaron cikin musifu, sama da darasi na mayarwa da Allah subhanahu wa ta'ala cikakkiyar iko da yadda da cikakkiyar dama cewa tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala na tsoratar da al'umma ko kuma amintar da al'umma, yunwatar da al'umma ko kuma ƙosar da al'umma. Allah ta'ala ya goranta wa wasu kafin mu game da ni'imar tsaro da ni'imar zaman lafiya. Allah ya nemi ya goranta wa Ƙuraishawa, yake ce musu: "Falyabudu rabba hadhal bait alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf." Yace su bauta wa ubangijin Ka'aba, su bauta wa ubangijin Ka'aba wanda ya ƙosar da su daga yunwa ya kuma amintar da su daga tsoro. Allah ta'ala ya yi kira zuwa ga a san girmansa, a san darajarsa a matsayinsa na wanda ya ba wa mutane tsaro, ya ba su mutane, ba su zaman lafiya. Ɗan uwa musulmi, dole mu tuna, mu kalli girman Allah. Wannan matsalar tsaro ta tuna mana Allah, ta tuna mana yalwar birin ƙasa da isa ta Allah. A lokaci guda ya kamata mu tsine wa demokuraɗiyya. Duk wanda ya fita daga wannan matsalar ta Najeriya amma bai iya tsine wa demokuraɗiyya, ya yi fatan Allah ya tsine mata albarka ba, Allah ya ɗaiɗaita demokuraɗiyya ba, to wallahi bai fita da komai na darasi ba, kuma wallahi baya cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai tsamar, sai dai a biye da wasu. Ainihin ina ganin cewa muna zaune a cikin al'umma cikin zaman lafiya, cikin aminci. Dole za mu tuna sabuba da suka ba mu wannan aminci, suka ba mu wannan zaman lafiya. Babu aminci, babu sababi da ya wuce bin Allah subhanahu ta'ala da kaɗaita shi da bauta. Haka babu sababi irin tawaye daga dukkan wani tsari da ba na Allah ba subhanahu ta'ala da yake kishiyantar na Allah. Saboda haka in muna neman yayewar musifin da muke ciki, yana cin abin da ya kamata mu yi yanzu al'umma, ku gane mafita ba ta hannun demokuraɗiyya da 'ya'yan demokuraɗiyya, kuma babu abin da demokuraɗiyya da 'ya'yan demokuraɗiyya za su yi muku sai ƙara jefa ku cikin musifa da ƙara jefa ku cikin bala'i da demokuraɗiyya za ta yi. Ku tuba, ku koma zuwa ga sarakunanku da in kun je gabansu suke buɗe littattafan musulunci, ko da da nau'i na zalunci, ko da da nau'i na jahilci. Ku koma ga sarakunanku.
Ku nemi waɗannan sarakunan naku da suke da zantawa da ku da Risala, suke zantawa da ku da Muktasar, ku koma zuwa gare su, ku ƙarfafi wannan masarautu da suke na musulunci, ko da da akwai gazawa. Ban ce maka suna cikin 100% ba. Waɗannan su suka fi kusa da a samu mafita daga halin da muke ciki. Waɗannan su suka fi kusa daga a samu mafita daga musifar da ake ciki. Amma abin da muke tsammani na cewa har yanzu wai yanzu za mu ƙara canja kawai zaɓen demokuraɗiyya, kawai za mu canja fati ne, wannan fatin bata kawo tsaro ba, bari mu zaɓi wata fati ɗin, ita wata fati ɗin maybe ita ta kawo mana tsaro. To da rantse da Allah, wannan shine yake ƙara raba mu da tsaron, shine yake ƙara nisanta mu daga tsaron, shine yake labartar da cewa ba za mu taɓa samun tsaro ba. Akwai abin takaici, al'umma sun ƙi aiki da shari'ar Allah a karan kawunansu. Za zo a kashe mata, a kama dattawa, a dinga dukan dattawa, a tuɓe manyan mutane, a wulaƙantar da musulmi, a ƙasƙantar da musulmi. Wai har yanzu ana wannan gacin, har yanzu al'umma suna ƙara tunanin cewa wai waɗannan da suke riƙe wajen 'yan fashin nan kawai fati ce za mu canja. Mun yi kuskure mun zaɓi fatin DCL, yanzu bari mu coka mu je mu zaɓi SPL. Muna zaɓar SPL, shikenan matsalar tsaron nan za ta tafi. Yanzu babu abin da zai yaye mana matsalar tsaro sai canja fati, fatin da take shugabanci. Abin da ni nake gani shine, in dai muna da aƙidar demokuraɗiyya wai adalci ce, to ba mu taɓa samun kuma rabauta ba. In dai muna da aƙidar ma wai wannan demokuraɗiyyar wai wani abu ne da ike dama wai da zai kare rayuka, demokuraɗiyya ce ta kare rayuka? Demokuraɗiyya za ta kare rai? Demokuraɗiyya za ta kare mutunci? Demokuraɗiyya za ta kare wato haƙoƙi? Babu yadda za a yi wannan abu ya kasance a tsarin da ba na Allah ba, musamman bakin ba magujan tsari irin tsari na demokuraɗiyya. Lokacin da muke wannan maganar wa musulmi, sai ku ji kamar ai muna faɗa ne da demokuraɗiyya, muna faɗa ne da shugabanni. A'a, mu babu ruwanmu da wannan shugabannin. Muna maganar system ɗin da suke ake gudanar da ƙasar a kansa na demokuraɗiyya shine tushen musifar da muke ciki. Shine domin me? Yanzu ku duba ku ga zaɓe ya zama yanzu duk wannan masarautar da ake ciki za a zo a ɗebo 'yan mata 'yan shekaru 16 wanda aka haife su 2010, suna nan yara, an haife su 2010, suna nan yanzu za su zo su kaɗa ƙuri'a. An haife su 2010, yanzu za su zo su zaɓi waye ya kamata yi maganin tsaro. Yara da aka haife su 2010, 2008, 2006, su ne fa wai waɗanda yanzu za su zo su zaɓa. Wa'annan 'yan wiwin da kuke gani kai, waɗannan Fulanin da kuke cewa su ne 'yan fashin dajin nan wanda su muke kallo, su ne dai kuma suka fito cikin gari za su zo su zaɓi wani shugaban da suke so. Wallahi alladhi la ilaha ghayruhu, wannan abin takaici da kaskanci ya wuce duk inda wani mai hankali yake zatansa. Ina ganin a babi na shawara, 'yan uwa musulmi, dole ne mu yi tanadi. Al'ummar musulmi, Allah ta'ala bai taba ce muku ku miƙe kafa wai ku zuba ido wai akwai wani wanda shine za a ɗauka shine zai zo ya baku tsaro ba. Wai gidanka kai da matarka, wai in ya duro ya zo maka ɗan fashi, wai sai ka fara tunanin kiran lambar wayar wani namijin da shi ma yana can da matarsa, maybe ma wani shi ma ya zo mai yana ta matarsa, wai kai shi kake kira ya zo ya baka tsaro, wai ya zo ya fitar da kai daga halin da kake ciki. Mun yadda yan uwa musulmi za mu sayi motoci, za mu sayi bukatunmu na duniya, amma ba mu yadda mu sayi abin da za mu kare rayukanmu ba. Ba mu yadda mu sayi abin da za mu ba wa kanmu tsaro ba. Ba su yadda ba, ba su yadda ba, ba mu yadda ba mu sai abin da shi ne za mu tsare kayukanmu da shi ba. Saboda haka yan uwa musulmi, yaƙi da demokuraɗiyya da tsine mata albarka da raba gari da ita, wannan ba shi da alaƙa da fito na fito wai da shugabanni. Ba ma tsarin demokuraɗiyya, kuma muna neman Allah ya nuna mana ƙarshensa, muna neman Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana ƙarshen ƙarshensa ya rabbal alamin. Kuma muna da yaƙinin fita daga tsarin demokuraɗiyya na kafircin nan, fita daga wannan musifa yana cin abin da Allah zai kawo mana ɗauki da shi, yana cin abin da zai Allah ta'ala zai dawo da mu hayyacin mu da shi. Domin ko babu komai, munkari ne, munkari ne, munkari ne, fusata Allah ne, fusata Allah ne, fusata Allah ne. Sannan system ne da ba a yi shi don ya zo ya kare kowa ba. In ka ji an ce zai kare kowa, babu yadda za a yi mutum ya fitar da kuɗinsa, billions of nairas, ya yi takara, Da shi da na abokanansa, ya tara dukiyar danginsa, ya ci takara, ya zo ya ce ku zaɓe shi, ya biya ku ku zaɓe shi. Bayan ya biya ku kun zaɓe shi, ya hau mulki, kuma wai sai ku zo ku dinga cewa wai ya ba ku tsaro. Ya ba ku tsaro ko ya ba wa abin da ya kashe tsaro, ya dawo da abin da ya kashe? Wannan shi ne magana ta gaskiya. In babu wata musifa a tsarin demokuraɗiyya sai rashin taimakon Allah da ba zai taimaki wani shugaba ba. Duk kyakkyawan niyyarka, duk kyakkyawan niyyarka ba Allah subhanahu ta'ala ba da ba wani zai baka ne da kanka. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wanda duk ya nemi wannan mulkin, ya tambayi wannan mulkin, Allah subhanahu ta'ala zai bar shi ne, wa kalahu ila nafsi, Allah ta'ala zai bar shi da kansa. Allah ta'ala ba zai taimake shi ba, Allah ta'ala ba zai agaje shi ba. Idan babu tsiya a demokuraɗiyya, idan babu tsiya a demokuraɗiyya, ‘yan uwa musulmi, sai kaɗai wai kowa shi zai fito ya ce dan Allah ku zaɓe ni, ya ma ɗibi kuɗi ya baku ya ce dan Allah ku zaɓe ni. In babu tsiya a demokuraɗiyya sai wannan? In babu abin da zai hana nasara a tsarin demokuraɗiyya sai wannan? Wallahi ya isa bala'i. Babu shugaba na demokuraɗiyya da ka gani face shi ya fito ifa fafutuka, ya yi structure ta yadda za a iya zama shine shugaba, ya nemi kuma a taimaka a zaɓe shi, har me biya dinga faɗa yana masifa cewa an ce ba za a tsaye da shi takara ba, har ya tafi kotu akan cewa ba a ba shi takara ba, har ya canja fati akan cewa wannan fatin ba a ba shi takara ba, a matsayin ta tsiya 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 yayi takara sai ya zama shugabanni. Kuma wai ka ce kana jiran Allah ya taimake shi ya muku maganin tsaro, ka ce kana buƙatar Allah ya taimake shi ya muku maganin ruwan sha da wutar lantarki, ina zai samu taimakon Allah? Ina zai samu taimakon Allah, yan uwa musulmi? Shi yasa muke gaya muku, idan muna so mu farfado da kanmu, mu dawo da kanmu cikin hayyacinmu, wallahi sai mun fara raba kanmu da wannan tsarin demokuraɗiyya. Amma har yanzu abin takaici shine al'umma suna ganin akwai mafita. Har yanzu wai demokuraɗiyya ma ba a ɗabbaka mana ita yadda ya kamata bane ba. Shi yasa wai shi yasa ma wai da an yi demokuraɗiyya yadda demokuraɗiyya take, wai da tuni mutane sun sami yanci. Ai demokuraɗiyya yadda take shine fa a ba 'yan shaye-shaye, 'yan maye guri, shine fa a ba wa 'yan iska, 'yan tasha guri, shine fa a baiwa ƙananan yara 'yan shekaru 18, 19 su fito su zaɓan muku shugabanni, kuna can kuna bacci. Wannan fa ita ce fa demokuraɗiyya. Saboda haka babu yadda za a yi su narka kuɗaɗensu. Malam Muhammad Ayyub ai lahayye Sheikh, babu yadda za a yi su narka kuɗinsu, kuma wai ka zo kana jiran cewa wai su zo su yi muku wai mulki irin mulkin da kuke tsammani wai na adalci. A ina ka taɓa ganin wannan mulkin na adalci ne? A ina ka gan shi? Ka je ko a America, ka je ka gani abin da ake so a yi shi ake yi wa 'yan America. Ka je duk inda kake so ka je a duniya ka gani abin da suke so a yi shi ake yi musu. Duk duniya idan ana maganar tsaro, in ana maganar tsaro da ɗaukar rai da daraja da mutunci, ai babu inda kai saka faɗa sama da Saudiya. Ko ka ƙi ko ka so, a matsayinka na shiyu'i ko a matsayinka na almani ko a matsayinka na ba ruwan Allah, kana ƙi da yayya da Saudiya saboda ba ta demokuraɗiyya. Domin akwai wanda kawai matsalarsa da Saudiya shine dan me ba ta yin demokuraɗiyya. Kawai iya rashin fa demokuraɗiyya fa yanzu ɗan Najeriya ya isa ya dinga ƙin shugabanni fa. Yanzu fa ɗan Najeriya ne fa kawai za a ce masa wani shekararsa 20 yana mulki, kawai ya tsane shi daga lokacin da aka ce ya shekara 20 yana mulki. To yanzu dan Allah wannan yana na Sayyidina Umar i mulki, ya za a kare da shi? Wa ya gaya maka daɗewa ana mulki zalunci ne? Wa ya gaya? Wato kai a fahimtar ka demokuraɗiyya ita ce kawai adalci, ita ce kawai abu. To wannan fa ita ce aƙidar da yawan 'yan Najeriya. Aƙidar da yawan 'yan Najeriya shine demokuraɗiyya ita ce adalci, saboda ita ce za ta ba wa wancan daga 2000, daga 99 zuwa 2007 ya zo ya sata, abokanansa su sata, dangin matarsa su sata, wanda ɗan iska kowane shege da kare da bur ya zo ya sata zuwa daga 99 zuwa 2003 ko kuma zuwa 2007. Daga 2007 ma ba wani shi ba ya zo ya sata zuwa 2011. Daga 2011 shi ma ba wani shi ma ya zo ya sata ya wuce. Daga 2011 shi ma a ba wani zo ya sata. Wai shi a hankalinsa a ɗan Najeriya har yanzu yana tunanin wai wannan shine adalci. A hankalinsa yana tunanin wai har yanzu wannan shine adalci, wannan kuma shine abin da ya kamata ya zama. Yana ganin idan shugaba ya riƙe mulki yana yin adalci, duk inda ya kai da adalci, to wannan sunan shi zalunci. Yasa yanzu ɗan Najeriya ce abin da zaka ga kawai an sa mana a tunaninmu shine kawai sai a ce shugaban ƙasa kaza shekararsa 30 yana mulki. Wai ba tambayar sa me yayi a cikin shekara 30 ɗin ba, a kawai tun da ya shekara 30 yana mulki to azzalimi ne, to macuci ne. Ko kuma ya ce da kai wai ana yin mulkin gado. Wato yan uwa musulmi, dole mu shiga musifa fa. Yanzu ku duba ku ga mulkin da ake yi a nan ƙasar Saudiya, wanda shugaba da ike kai Zai ɗauko wani ice bayan na bar duniya kai ne za ka ci gaba da yin mulki. Wannan tsarin wanda shi ne Abubakar Siddiq ya yi wa Umar fa, shi ne abin da Abubakar Siddiq ya yi yana raye yana kan mulki, ya ce da awa, ya ce da duniya, idan na bar duniya Umar ne zai ci gaba da mulki. Wannan fa tsarin da Sayyidina Abubakar yi, alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin, wannan fa tsarin ka san an saka shi a zuciyar ɗan Najeriya zalunci ne. Ka san a zuciyar ɗan Najeriya hatta abin da Abubakar da Umar da Usman suka yi a gurinsa zalunci ke lissafa shi. Kawai adalci a gurinsa shine a bawa wancan ka tafi wancan har wancan garmaho din ya zo ya karɓi mulkin Najeriya daga 99, shi ya sata, abokanan da suka yi firamare da sakandare da jami'a su sata, matarsa ta sata, abokanan da suka yi na matarsa su sata. Wai wannan har yanzu a kuma nan muke neman wai a samu mafita saboda tsabar bamu da hankali. Wai a nan muke so a samu tsaro, a tsare birni, a tsare ƙauye. Wai waɗannan al'ummar da suke ƙauyuka, wai a haka muke so wai duka a zo a tsare su, ba tare da mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala, ba tare da mun tsine wannan demokuraɗiyyar ba. Ɗazu nake sauraron magana wani basarake, magana mai cike da hankali, magana mai cike da ilimi, wallahi magana da take dafe da ma'auni na shari na addini, jawabin da babu wani kare a cikin dimokuraɗiyya da zai iya zuwa ya maka wannan irin jawabin, babu shi wallahi. Domin jawabi ne kana sauraron sa, kasan kana sauraron jawabi daga wanda ya san me yake. Amma har yanzu an bushe mana kunne, mun zama karnukan farauta, wai muna ma zaga ma demokuraɗiyya, wai waye zai yi, waye ba zai ba. Wai har yanzu muna ma da wai a dabbancin, wai har yanzu akwai wani abu na kason demokuraɗiyya da muke da ra'ayinsa. Wai akwai wani kaso, ko da rabin kason, ko da wato ɗigo ɗaya ne cikin, wai muna da kasan da muke goyon bayan demokuraɗiyya, wai muna so ta ci gaba da gudana. Wai a wannan bala'in da muke ciki muna wa demokuraɗiyya fata, wai har ɗan Najeriya yana ma fatan wai kada ma sojoji wasu zo su ce sun karɓi mulki. Haba da Allah, ai ba a taɓa mara hankali ba irin wanda zai ce cewa yana supporting wani kaso na demokuraɗiyyar da 99 har zuwa yau in ban da kisan rai babu abin da aka yi. Ai ko canjawa ce ka ce bari mu jarraba wani tsarin in kana da hankali. Ballantana kana musulmi, ba magana jarraba ba ce ba game da tsarin Allah. Kana da shugabannin ka fa na shari'a na musulunci ba aka koya maka tsine musu ba, ka ɗauke su ba komai ba, ka tsine wa malaman garinku, ka tsine wa sarakunan garinku, waɗanda ko yanzu ka je gabansu da littafin musulunci za a buɗa. Ni da Malam Baffa Hotoro mun taɓa zuwa masarautar Kano akan wata ƙadiyya. Ƙadiyyar abin da muke so a yi hukunci ba shi aka yi mana ba, amma na rantse muku da Allah muka yi alfahari da abin da ya faru sakamakon an ce hadisi ya zo a Abu da Sunan Abi Dawud da Sunan Ibn Majah, da wannan dogaro da wannan hadisin ga abin da za a yi hukunci. Wallahi kowannen magana ba ita ce mafi rinjaye ba, na ji daɗi. In dai za a mun hukunci a ce da ni wai za a jawo Sunan al-Imam Abi Dawud ne za, amma wai yanzu ina mutanen su ne ba su da mutunci fa. Wai da mun yi magana sai mu ce wai su ne ba su girmama junansu. Wallahi mu ne ba mu girmama su ba. Ai babanka ba shine zai zo ya nuna mutuncin kansa ba, kai ne zaka nuna babanka ubanka ne, sai jama'a su gane ubanka ubanka ne. Amma ba yadda za wai ubanka sai ya zo ya gabatar da kansa a matsayin cewa fa shine ubanka, kai kuma kana tsaye kayi shiru kayi tagumi, wai kana jiran ubanka wai ya fara bayanin cewa shi ubanka ne. Ai wannan ya nuna cewa ubanka yayi asarar ka. Saboda haka yan musulmi, wallahi wannan gaskiya mai ɗaci guda ɗaya ce. Wannan shine manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ba mu tare da duk wani salon tsarin mulkin da ya saba wa littafin Allah da sunnar manzan Allah. Muna yaƙarsa kuma muna kuma kore mutane daga gare shi. Daga ci akwai tsarin demokuraɗiyya, daga ci akwai tsarin demokuraɗiyya ya saba wa littafin Allah, ya saba sunnar manzan sallama, baya tare da addinin mu na musulunci, ba zai kuma rayar da mu ba, ba zai rayar da mu ba, ba zai rayar da mu ba. Wannan tsarin demokuraɗiyya kuma bai rayar da ko ina ba a duniya. Domin mu musulmi muna da alƙiblar mu. Kafin ka ce da niyya aka yi a America, kafin ka ce aka yi a Ingila, ka fara tambaya ta yaya aka yi a Saudiya. Yanzu me ya rage Saudiya? Me ya tauyi Saudiya? Ka fara gaya mu wannan maganar, me ya rage Saudiya? Kai musulmi ne ai, ba arne ba ne ba. Ina ga har yanzu tukunna kana da. Amma yanzu dan me baka tambaye kanka ba wai ƙasar Saudiya me ya rage yan ƙasar nan da shugabannin ƙasar nan, kuma ga tsarin musulunci, ga shari'ar musulunci, dan me baka kwaɗayinta? Wani zantar da ranka ka taɓa yi cewa mu ma Allah ya ta'ala ya nuna mana, ba irin na yan Boko Haram ba, mu ma Allah ya nuna mana ranar da za mu samu kanmu musulmi mu juya mu zama irin wancan system ne? Yaushe ka taɓa wannan fatan? Kana wannan fatan kuwa ka taɓa yi ma? Wai kai jira kake yanzu nan ƙasar ta samu, Najeriya ta samu ci gaba ta kai America?
Najeriya fa ta samu ci gaba ta kai America, har yanzu ba ku kai Saudiya ba fa. Ai kai tsarin ka na musulunci ya tanadar maka da abin da gashi nan an aikata yau a duniya ya ishe ka misali, baka da abin da zaka gaya wa Allah. Allah ya tsayar ma da hujja. Allah ya tsayar ma da hujja ga tsarin addinin musuluncin nan, shari'ar musulunci, kotuna da Qur'ani da hadisi, wanda ya shari'a kashe shi, wanda izina abu mai bulala, gashi nan kana gani an tsayar da shari'ar musulunci kuma bata hana ci gaban duniya ba, bata hana walwala ba. Kai yanzu a ƙasar nan ka san ka je ka rubuta ka ce menene hisabul muwatsi, duk watan duniya duk ɗan ƙasar Saudiya yana da salary. Ko yau ka haifi ɗanka, ɗanka, ƙananan 'ya'yanka, wala duk suna da abin da ake ba su duk watan duniya. Ka gaya min nawa ake ba wa ɗan Amerika duk watan duniya. Ka gaya min nawa ake ba wa ɗan Ingila duk watan duniya. Duk watan duniya euro nawa ko in ce pound nawa ake tura mai akawun ɗinsa tabbatacce. To Saudiya tana da wannan tsarin. Ka san cewa har a yanzu duk babu ɗan wayancan ƙasashen face ilimin ɗansa ba, hukuma ba ta biyan, ba ta yi wa ɗansa karatu ilimi. Amma har yanzu ba a nan ƙasar ne, ba ma wai nata ba, dubu nawa ne ɗaliban ƙasashen duniya da suke shigowa nan ƙasa za su zo su yi karatu, su yi karatu tun daga na secondary school, su karatun jami'a, su yi karatun master, su PhD a nan ƙasar. Amma har yanzu kana kwaikwaye, kana burin Allah ya mai maka da ƙasar ka irin ko irin America kake so. Ma'ana kai demokuraɗiyya kafircin ko kake so yana burge ka ne, ba wai ma ribar bargon cikin kafircin ne kai ke burge ka ba, a'a, skeleton kashin kafircin ne yake burge ka fa. Kai skeleton kashin kafircin ne ma bai da a ce ma wani romo ka gani a ƙarƙashin kafircin sai kake kwaɗayinsa, to da sai mu ce okay, duniya ce ta ɗebe shi. A'a, yanzu kai fa matakin ka sai dai a ce kawai dabbanci ne ya ɗebe ka, dabbanci ne ya ɗebe ka. Ina yan a shiga a gyara? Wani shi tsari zaka shiga gyara? Tsarin demokradiyya zaka shiga gyara? Aini ina ganin idan matasa kuna son gyara, idan matasa kuna son mutunci, mafi ƙarancin abin da za ku shine ku je ku tattare gindin sarakunanku da malamanku, ya zama su ne idan ku, su ne za su jagorance ku. To wannan idan kuka yi, kun shirya hanyar, kun ɗauki hanyar yadda za ku iya nemo wa kanku mafita. Amma in dai wannan 'yan demokuraɗiyyar ne yau an tsaye yau, to gashi ma yanzu ma wata gasa ma wata kaka ma da ake ci a Najeriya shine wai tsayar da mata. Yanzu tsayar da mata mulki an faro ma a matsayin babu shi. To yanzu ma matan ma sun zama Allah ne ma ya tsere ma, yanzu mataimakan gwamna mata ma a arewa ma ga su nan ne ma suke a samar da su baja-baja. Yan majalisu mata ga su nan baja-baja. Yanzu mata ake nema a shigo da su. Saboda me suke shigo da mata? Saboda mata sun fi musu zama masu saukin su ja su. Yanzu mata da za a tara, matar kaɗin nan da ta kasa lissafa maka me ya kamata kuɗin nan a yi da su a gidanka, ita za a tura ta faɗi a za a Najeriya. Matar kaɗin da ba ta iya tsara me za ta gudanar, ita ce yanzu za ta tsara me za a yi a Kano. Tana cikin 'yan majalisar jihar Kano da za ta yi dokokin da suka dace da al'ummar jihar Kano. Mata, mata fa, wai in an jawo matan na hadisai cewa Annabi sallama ga abin da ya faɗa gaba da su, wai to addinin musulunci yana tauye mata. Addinin musulunci na tauye mata ƙwarai kwa. Shi yasa gashi nan har yanzu maza suna aiki da hadisi an Aishata wa an Zainaba wa an Ummi Habibata. Gashi nan kuwa wannan shine an tauye mata ko? Har yanzu muna gine akan addinin da mata suka rawaito mana daga manzon sallama, muna gina akan shine an tauye mata. Kai yanzu har so kake sai ka gamsar da arna cewa wai mata su, ka san me darajar mata a gurin su? Wai yanzu ya ma zama wani gabar saɓani, wai matan nan wai za su shugabanci, wai wannan ne wai zama gabar saɓani. To shikenan, kafin ka zo ka ce mana mace za ta iya yin yar majalisar, ko kafin ka zo ka ce mana mace za ta iya yin shugabanci, ka fara ba ta ragamar akawun ɗinka mana, ɗan iskan gari. Yan uwa ku bani amsa, ka ba ta ragamar akawun ɗinka, matarka kuma ba wata ba, ka ɗauka ragamar akawun ɗinka, ka ba wa matarka ATM, ka ba wa matarka PIN, ka ba wa matarka komai. Sai in yadda yanzu in ka ce mace za ta iya zuwa ta yi shugabanci, ka da gaske kake, amma ka fara ba ta ragamar akawun ɗinka. Duk wani malami da ice wai mace wai ya halatta wai a musulunci za ta iya ta wani shugabanci da kaza, to ya ba ta ragama, ya danka mata ragamar akawun ɗinsa. In salary ɗinsa ya kai, ya ma gaya mata nawa ne salarinsa kawai, dubu nawa ne da yake zuwa yana goyon bayan mata su shugabanci, amma bai yadda ya gaya matarsa salarinsa nawa ne ba, saboda ya san mahaukaciya ce za ta bar hauka. Ma'ana salarin ka ya fi mutunci akan rayukan al'ummar musulmi.
Mazan ma kana kallon waɗannan mazan, tun da a tsari ne na tsinanniyar demokuraɗiyya, mazan ma me suka tsinana wa al'ummar musulmi? Ballantana wai mace ka bata shugabanci, wai a kulla a kwance, wai mace ce za ta zauna ta dinga tattaunawa, tana fama kallon miro kadda ko kwallinta ko dan kwalinta ya karkace, wannan shine a gabanta. Mace in ta wuce face kwalliya ta zauna a gida, ka shigo ka ce mata ta yi kyau, duk abin da ka bata ka yaudar kanka. Duk abin da ka ba mace in ya wuce ka aje ta a gida ce kwalliya, ka shigo ka kalle ta ka ce kin yi kyau, ta ce sai ma ka siyo min mai kaza, ka je ka siyo ka kawo mata. In ta wuce wannan, to duk abin da ka saka mace baka sa ta inda ya dace ba. Duk inda ka saka mace in ya wuce ka siyo mata kayan kwalliya ka ba ta ta zauna gaban miro ta awa 2 a gaban miro, ta awa 2 a gaban miro tana kwalliya, ka shigo ka ce mata kin yi kyau, tun da nake a duniya ban taɓa ganin ɗaurin ɗan kwalliya wannan. Wallahi ka ba mace matsayin da ya wuce wannan, wallahi ka yaudar kanka kuma ka rusa addinin musulunci. Wani zai ce to shikenan, kana nufin addinin musulunci kawai mace shikenan ba za ta fito ta gwagwarmaya ba? Wace ce gwagwarmaya za ta yi? Sai ka fara gaya min annabiya mace tukuna har da zaka koma ka ce wai addini mata suna kaza, wai mata suna ba da gudunmawa addinin musulunci. Ka fara gaya min annabiya. Me yasa Allah bai sa annabiya mace ba? Wawan banza dan iskan gari. Wai annabi, wai mata, wai mata maza daidai suke da maza, ma annisa'u shaqaiqir rijali, wai mata sa'annin mazaje ne, wai tare da maza suke, da abin da namiji zai yi mace za ta iya yi. Yan wa musulmi, a babi na neman mafita a halin da muke ciki, muna buƙatar abu guda uku manya. Abu na farko, muna buƙatar yadda da cewa laifinmu ne ya jefa mu halin da muke ciki. Shi itirafi da zambi, yadda da zunubi, wannan yana cin abin da Allah yake kallon sa a matsayin abin da zai kawo maka ɗauki da shi. Shi yasa cikin sayyidul istighfar annabi, cikin alfaz din sayyidul istighfar ko kuma cikin sayyidul istighfar, annabi ya ce wa'taraftu bi dhanbi, wa'taraftu bi dhanbi, na yadda da laifina. Haka annabi alaihi salatu wasallam yana faɗa wa Nana Aisha a hadithul ifk yake cewa innal abda idza aznaba thumma astaghfara taba Allahu alaihi. Bawa idan yayi laifi sai ne mu yayi da yayi laifi, ya nemi Allah ya daga maka kafa ya yafe masa, Allah yana yafewa. Wannan abu da muke buƙata na farko, kada mu zargi kowa, mu zargi kanmu, mu zargi laifinmu ne, mu zargi cewa mu muka jawa kanmu. Daga cikin abin da muka yi muka ja kanmu na biyu kenan da za mu fita daga cikinsa shine wallahi imanin da muka yi da demokuraɗiyya a matsayin mafita. Shi Allah ya nuna mana cewa ba za ta fitar da mu, mun nuna za ta fitar da mu. Wannan kaɗai sabo ne, ba za mu fita ba kuma sai sanda muka wanke hannunmu daga cikinta. Yawa musulmi, wasu zaji suna cewa, na ga wani mai ta'liq yana magana cewa yannan shugabannin da muke rushe demokuraɗiyyar su, to ai su kuma suna kira da zuwa ga demokuraɗiyya, saboda haka zai zama mun yi musu kuruji, mun yi fito na fito da shugabanni. To wannan ƙuruciya ce a harkar da'awa. Muna yaƙi da demokuraɗiyya, muna tsine mata, muna neman Allah ya nuna mana ta. A lokaci guda kuma duk wanda ya shiga demokuraɗiyya ba ma jin kafiri ne, muna jin cewa ba duka ne kafirai ba, musulmi ɗin da muka san musulmi ne, muna nan muna cewa suna da haƙƙi na ai musu ji da biyayya na musulunci, amma ba za a bi su cikin abin da ya saba wa Allah ba. Daga cikin abin da ya saba wa Allah akwai yin demokuraɗiyya da suke cewa zuwa yi. Babu wanda zai zo yi demokuraɗiyya domin sabon Allah ce, ba za mu bi su ba akai. Za mu kunnan uwar shegu, bari ma suna cewa a zo a yi, muna cewa kada a yi, ba kyau. Wannan kuma ba sunansa kuruji ba, sunansa ma dukhul fi sunna, shiga sunna ne. Eh, wannan shiga sunna ne. Saboda haka shugabanni in za su buɗe murya sau dubu kan a zo a yi demokuraɗiyya, za mu buɗe murya sau dubu da dubu muna cewa a tsine mata albarka, a batta. Amma idan ka zo ka ce za ka yi wannan shugaban, idan sunan shi Abba Kabiru Yusuf a Kano, za ka mai fito na fito, za mu ce da kai a'a, ai da yake demokuraɗiyyar wannan musulmi ne bai kafirta ba, saboda haka yana da haƙƙin da shugaba musulmi yake da shi, tun da shi ma musulmi ne, na aji a yi masa biyayya a cikin ɗa'a, a cikin biyayya, ba a cikin sabo ba. In ya kira zuwa ga sabo ba za mu bi shi ba. Daga cikin sabon, kamar yadda muka faɗa, shine demokuraɗiyya. Muna fata Allah ta'ala ya rusa ta, ya rusa ta, ya rusa ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.